أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. باك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Ashifa, wanda mun tsaya yau zai kasance sati na biyar kenan ba a yi saboda Ramadana, an yi sati 4. Yanzu kuma sai wancan bayan Ramadana, juma'an bayan Ramadana ba mu samu mun yi ba. To yau mun dawo insha Allah tabaraka ta'ala. Muna burin Allah ya sa mun dawo a sa'a, sannan kuma Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa, wannan a shi karatun Ashifa, kamar yadda kuka sani, littafi ne da yake gwada girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda ya kamata mutane su dinga kallon manzon Allah. Abin da yasa ake sa wannan littafi ba dan komai ba, irin wannan zamani ba mu da wani mafita da ya wuce annabi. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa idan yana son, Allah in yana son zai azabtar da mutane ko yana son zai juya wa mutane baya, ta hanya ɗaya Allah yake bi, sai ya zare musu sababin samuwan annabi a ruhinsu. Idan Allah ya cire girman manzo Allah a ruhin jama'a, to shikenan waɗannan mutanen sun zamanto mu'arraduna li azabillah, ma'ana sun bijirar da kansu, Allah zai iya azabtar da su. Da haka yana da kyau yan uwa mu gane, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna roƙo Allah ya ba mu arzikin annabi. A wannan yau za mu tashi alfasulun rabi, fasali na huɗu. Fasali na huɗu ɗin nan zai yi magana fi qasamihi ta'ala bi azimi qadrihi, yanda Allah yake rantsuwa bi azimi qadrihi, da girman annabi. Ka san annabi ya kai ko har Allah ya zama yana rantsuwa da daraja annabi. Ka san annabi ai ba ƙaramin mutum ba ne, babba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin Alqur'ani: la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. La'amruka, na rantsi da rayuwarka ya Rasulullahi, na rantsi. Allah yake rantsuwa da annabi. La'amruka innahum, lallai su, lafi sakaratihim, suna cikin magagin su, ya'mahuna, suna cikin dimuwa, suna dimauce. Allah yana rantsuwa da rayuwar manzo Allah, Suratul Hijr. Sai ya ce ittafaqa ahlut tafsiri, malaman tafsiri dukkansu sun yi ittifaqi fi hadha, a cikin wannan rantsuwan da Allah ya yi, annahu qasamun min Allah, cewa wannan rantsuwa ne daga Allah jalla jalaluhu madaukakin sarki, bi muddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah yana rantsuwa da tsawon rayuwar annabi. Wa asluhu, asalin shi kalman da Allah ya ce la'amuruka, amuruka ɗin nan, ya ce asalinsa dammul aini ne min al'umri. Asalinsa a larabce shine ana yi wa wannan ainun din damma, min al'umri, daga rayuwa, al'umuru rayuwa. Amma sai Allah ya ce la'amuruka, sai ya yi fata wa ainun din. Amma asali a larabce me dammul aini ne. Sai ya ce walakin na futihat likasratil istimali, sai dai an yi fatahanta a nan Qur'ani ya ce la'amruka saboda yawan amfani da shi da Laraba suke yau da gobe. Wa ma'anahu, ma'anan wannan ayan, wa baqa'ika, Allah yana rantsuwa wa baqa'ika, da dawwamanka ya Rasulullahi, ya Muhammad. Wakila aka ce wa aishika, Allah yana rantsuwa da rayuwanka. Wakila wasu malamai suka ce a wa hayatika, Allah yana rantsuwa da rayuwanka. Wa hadhihi nihayatu ta'zimi, to ai in ka lura wannan shine matuƙa gurin girmamawa. Wa gayatul birri, zaka lura wannan shine ƙarshen makura gurin nuna nagartan annabi, wa tashrifi, da kuma yadda Allah yake ɗaukaka manzo Allah. Qala Ibn Abbas, sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce: ma khalaqa Allah ta'ala, tunda Allah yake Allah bai taɓa halittan, wa ma zara'a, Allah bai taɓa tsirar da, wato wa ma bara'a, haka Allah bai taɓa ƙirƙiro nafsan wata rai akrama alaihi min Muhammadin sallallahu alaihi wanda tafi annabi daraja a gurin Allah. Allah bai taɓa yi ba. Eh, Allah bai taɓa yi ba. Fama waladal maduna mithla Muhammadin wala mislahu hatta alqiyamati yuladu. Mutanen da suka gabata ba su haifi irin annabi ba, sannan babu wanda zai haifi irin annabi har ranar tashin kiyama.
Laqad ajazal aba a ila da shubuhihi. Aihuwan irin annabi ya gaji yadda dukkan iyaye. Ba wata uwa da ta taba haifan irin annabi, ba wata uwa da za ta haifi irin annabi. To shine sayyidina Abdullahi bin Abbas yake cewa ma khalaqa Allah, Allah bai halitta ba, wa ma zara'a, bai tsirar, wa ma bara'a, bai kirkiri, nafsan, wata rai, akrama alaihi min Muhammadin, wanda take yar shalela gurin Allah sama da annabi ba. Sannan ya ce wa ma sami'tu Allah aqsama bi hayati ahadin ghairahu, ban taba jin Allah ya rantse da rayuwan wani ba in ba annabi Muhammadu ba. La amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Wa qala Abul Jawzai, Abul Jawzai ya ce ma aqsama Allah ta'ala bi hayati ahadin ghairi Muhammadin, ghairi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taɓa rantsewa da rayuwar wani bawa baban da manzon Allah, li'annahu akramul bariyati, saboda manzon Allah shine mafi girman dukkan halittu. Halittun Allah gaba ɗaya in kaɗa su dukkan su fauqakan lahu, annabi saman ka Allah, amma wal baraya wara'u, duk wanda ba Allah ba yana bayan annabi. Duk wanda ba Allah ba da ka sani, ka hararo kowa tun daga kan mala'iku, Jibrilu ne, Mikala ne, Israfilu ne, Azra'ilu ne, Maliku ne, Ridwanu ne, ka shigo annabawa, ka fara da Abul anbiya'i Adamu ne, Abul bashar kenan, Adamu ne, Nuhu ne, Ibrahimu, Musa, Isa, dukka waɗannan gaba ɗaya tun da su ne hadda wanda aka haɗa ulul azmi su biyar ɗin nan, wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryama, gaba ɗayan halittan Allah in ka tara su, annabi babu irinsa, ya fi kowa a gurin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shine akramul bariyati indahu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce yasin wal qur'anil Hakim. Al aya, kun ga wannan ayan, ikhtalafa al mufassiruna fi ma'anaha, malaman tafsiri sai suka saba akan kalman nan na ma'anan yasin da Allah ya ce yasin, me ma'anansa? Ala aqwalin, suka kawo maganganu da yawa. Faka Abu Muhammad Makiyu, Malam Abu Muhammad al-Makiyu ya rawaito annahu ruwiya anin nabiyyi, an samu daga annabi, annahu qala, manzon Allah ya ce li inda rabbi ashratu asma'i, manzon Allah ya ce a gurin Allah ina da sunaye guda 10. Zakara minha, manzon Allah daga cikin sunayen da ya ambata, anna daha wa yasin ismani lahu, da ɗaha da yasin sunan manzo Allah ne. Ɗaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ɗaha ɗin nan annabi ne. Yasin wal qur'anil Hakim, yasin ɗin nan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Wa ka Abu Abdurrahman Sulami, Abu Abdurrahman Sulami ya rawaito an Ja'far Sadiq, daga sayyidina Ja'far Sadiq, annahu, cewa lallai shi arada, Allah yana nufin da yasin, ma'anan yasin ya sayyidu, ya kai wannan shugaba, shine ma'anan yasin, ma'anansa ya sayyidu. Mukhadabatan li nabiyyi, Allah yana kiran annabi ne, yana magana da annabi. Intabihu, manzo Allah fa, Allah mahaliccin annabi ne, annabi bawan Allah ne, amma Allah yake cewa manzo Allah yasin, ya sayyidu, ya kai wannan shugaba mai girma. In Allah ya halicce shi zai ce mai sayyidu, me tsammanin ka da ni da kai? Sai sa ba a san ko sunan manzo Allah ka ga mutum ya zo, alhamdulillah, kamar da ka sani Muhammad ya ce a'udhu billahi la haula wala quwwata illa billah. Ka kira sunan da girmamawa, sayyiduna Muhammadin sallallahu, ka sa sayyidu, zaka ji sunan ya fi ratsa ka, ka girmama annabi. Sai za ga wasu malaman mu yanzu, ka ga mutum a ce ga sunan mutum Muhammadu, daga nesa zaka kira shi. Wasu ba su yi kira su daga Muhammadu, ba sa yi, sai dai su ce da Allah je ka kira mana wani, ko kuma su yi tattaki su je har gurin da yake, ko kuma su yi ta haka da hannu har sai ya juyo, sai su yi mai ishara, amma ba su iya cewa Muhammadu, ba sa faɗa, ba sa faɗa. Da haka ku ba ku daina, an ce maka sunan mutum Muhammadu ne, kar ka zo kana kallon shi Muhammadu, ballantana kana da ɗa Muhammadu, sai ka zo shege wane ka, sai ka yi zagi. Inna lillahi wa inna ilaihi shani ya ɓaci. Manzo Allah ya ce idza sammaitumul walada Muhammadan fa akrimu, in kuka sa wa yaron ku suna Muhammadu, fa akrimuhu, ku girmama shi, wa ausi'u lahu fil majlisi, in ya zo guri, in an ce sunansa Muhammadu ne, kowa ya tashi sai Muhammadu ya zauna tukunna, kowa ya zauna, yana zuwa kowa ya miƙe, ga gurin zama zauna, a yi mai tayi. Wala taqulu qabbaha Allahu wajhak, ba a cewa yaro mai suna Muhammadu dan iska kaza, la ilaha illallah. Allah yana girmama wannan suna, daga sunan zaka gane ba sunan zagi ba ne. Manzo Allah yana faɗa ya ce su Larabawa suna da dukkan suna da za su sa su zagi mutum, muzammamu, abin zagi, ya ce amma ni kuma Allah sai ya zaba mun suna Muhammadu, wannan goron suna babban abin yabo, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkansa. Sannan wa an Ibn Abbasin, an samu daga Ibn Abbasin Ya ce Yasin, da Allah ya ce Yasin, ma'ananta ya insanu, ya kai wannan mutum. Arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Allah yana nufin manzon Allah, ma'ana Yasin ya insanu. Wa qala sayyidina Abdullahi bin Abbas a wani waje ya ce huwa qasamun, a wannan kalman Yasin din rantsuwa ne. Wa huwa min asma'illahi ta'ala, yana daga cikin sunayen Allah ma. Wa qala Zajjaj, al-Imam Zajjaj ya ce qila ma'anahu, an ce ma'anan Yasin ɗin nan ya Muhammadu, ma'anansa shine ya Muhammadu. Wakila, wasu malamai suka ce ma'anansa ya rajul, ya wannan babban mutumi. Wakila, wasu malamai suka ce ma'anan Yasin ya insanu, ya kai wannan babban mutum Annabi Muhammadu. Sannan wa ibn al-Hanafiya, masu kayan gidan kenan, jikokin Annabi kenan. Wa ibn al-Hanafiya, an samu daga Ibn al-Hanafiya ya Yasin, ma'anan Yasin ya Muhammadu. Wa an Ka'abin, an samu daga Ka'abu, Yasin ma'anansa qasamun aqsama Allah ta'ala bihi, rantsuwa ne da Allah ya rantsuwa da shi, qabla an ya khluqa as-samaa wal arda, tun kafin Allah ya halicci sammai da kasai, bi alfai amin, da shekara 2000. Allah yake cewa ya Muhammad, ma'anansa ina kiranka, ina rantsuwa da kai ya Muhammad, innaka laminal mursalina, wallahi lallai kai kana daga cikin manzanni, sallallahu alaihi wasallam. Sun maƙala, sai Allah ya ce wal qur'anil hakim. Allah sai ya ce wal qur'ani, ina rantsuwa da alqur'ani. Wawun ɗin nan wal qur'ani wawul qasami ne, ma'ana wal qur'anil hakimi, ina rantsuwa da alqur'anin nan wanda yake mai gwaninta, innaka lallai kai ya rasulullahi laminal mursalina, kana cikin mursalan Allah. Sai Allah ya ce fa in qaddara, sai malam ya ce kai fa in qaddara annahu min asma'ihi, idan mun ce wannan kalman Yasin din yana daga cikin sunayen Annabi, wa sahha fihi annahu qasamun, kuma ya inganta cewar rantsuwa ne, kana fihi min at-ta'zimi, to ai kaga wannan abu ne na girmamawa, ma taqaddama, irin abin da muka gabatar. Allah yana rantsuwa da Annabi, ai kaga Annabi babba ne. Wa yu'akkidu fihi al-qasama, abin da zai ƙarfafa cewan kalman Yasin ɗin nan kuma rantsuwa ne Allah yake yi da Annabi, adaful qasimil akhari alaihi, saboda yanda Allah ya yi adafin wani rantsuwa a kansa, saboda da ya ce Yasin ina rantsuwa da Annabi, Allah sai ya kawo rantsuwa a gaba ya yi adafinta, wal qur'anil hakimi, ina rantsuwa da alqur'ani. Kaga wannan wal qur'anil hakimi din rantsuwa ne, yana gwada me? Rantsuwan da Allah kuma yi da manzo Allah a baya na Yasin. Yace wa in kana bi ma'anan nida'i, in kuma mun ɗauke shi da ma'anan kiran Annabi Allah yake yi, ya ce to ai faqad jaa asamun qasamun akhara ba'dahu, sai mu lura kuma wani rantsuwa ya zo bayan sa da Allah ya ce Yasin ma'anansa ya Muhammadu ko ya Sayyidu, Allah ya kira manzon Allah, to kuma ga rantsuwa a bayansa shine wal qur'anil hakimi innaka laminal mursalin. Me yasa Allah ya haka? Li taqiqi risalatihi, domin Allah ya tabbatar da manzon Allah annabtansa gaskiya ne, wa shahadati bi hidayatihi, Allah kuma ya ba da shaida cewa manzon Allah yana kan daidai, manzon Allah yana kan shiriya, wanda ya bi manzon Allah yana kan daidai, yana kan shiriya, shine me? Wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. To kaga wannan yana gwada shiriyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan ya ce a ƙasam Allah ta'ala bi ismihi wa kitabihi, Allah ya rantsi da sunan Annabi da littafinsa Alqur'ani, annahu la minal mursalin, manzo Allah cewa yana cikin manzanni, bi wahayihi, ta yanda Allah ya mai wahayi ya ce masa ya isar ila ibadihi, zuwa bayinsa. Sannan kuma ala siratin mustaqim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato yana kan hanya madaidaiciya, min imanihi, ai dariqal, wato yana kan hanya madaidaiciya na imani, ai dariqil la'awi jaja fihi, manzo Allah yana kan hanya madaidaiciya wanda babu karkata a cikinta, wala udula anil haqqi, ba ta gocewa gaskiya. Wa qala an-Naqash, al-Imam an-Naqash ya ce lam yuqsimillahu ta'ala li adin min anbiya'ihi bir risalati, ba samu daga cikin annabawa wanda wani Allah ya rantse masa akan risalansa ba, fi kitabihi, a cikin littafinsa, illa lahu, sai Annabi shi kadai. Wa fihi, in ka lura da wannan abun, to ai min ta'zimi, zaka ga abu ne da yake girmama Annabi, wa tamjidihi, yake kambama Annabi, ala tawili man qala annahu ya sayyidu, in mun ɗauki tawilin wanda ya ce ma'anan Yasin ma'anansa ya sayyidu. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, dama ko ai manzo Allah ya ce ana sayyidu waladi Adama wala fakara, manzo Allah ya ce ni ne shugaban duk ƴaƴan Adamu, wala fakara, ban faɗa dan alfahari ba, ko dan alfahari ma ya faɗa daidai ne. Annabi ya ce ni ne shugaban 'ya'yan Adamu. Allahu akbar. Wato yan uwa, in kun lura da abubuwan da ake yi yanzu, wato musulmai sun shiga cikin wani irin hali wanda sai wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsamo da shi, sai wanda Allah ya tsamo da shi. Kun ga batun nan da ake yi na batun neman taimakon Annabi, ba na son taimakon Annabi, Annabi ba abin da zai maka.
Wallahi yan uwa, kar ku bi wannan tashan. Wallahi duk wanda ya bi wannan tashan, ba abin da zai hana shi bai fada jahannama ba, sai dai in ya mutu. Neman taimakon Annabi wajibi ne, ganin girman manzo Allah wajibi ne. Da haka yan uwa, muna nasiha, wannan abubuwan da duk malamai suke kawo fa, ba Allah ya yanke maka hanzari fa. Duk bayanin girman Annabi Allah ya riga ya gama maka. Kaga yanzu duk maganar da ake, ana magana ne da ayoyi da hadisai da maganganun malamai. To ba dalili da zaka zo ka ce kai baka son girman Annabi, baka son taimakon Annabi, baka son wannan, ba daidai bane yan uwa. Batu da ake cewa, ku saurara ku ji, wasu da suke cewa za su zo su ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu muna kan Allah, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. Wannan ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, babu malami a duniya da ya taɓa fassara ta yace ma'ananta shine karka nemi taimakon Annabi. Ba wannan malamin, ba taɓa samu ba, ba taɓa samu ba. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala yana yin abubuwa da kun san akwai abubuwan da ake kiran shi sababi. Akwai sababi shine yanzu misali kana son kuɗi, me dalilin samun kuɗi? Ka fita ka je ka nema, ba haka bane ba? Amma za ka roƙi Allah ka ce Allah ba ni, sai Allah ya ce to ka roƙe ni ka ce in baka, zan baka, amma fita ka nema, in ka nema sai na baka. Wannan shi ake kira sababi, kun gane? To akwai kuma abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin sa babu sababi, saboda shine ubangijin sababi. Kamar yanzu in kana son ka ci abinci, sai ka fita ka yi me? Sai ka nemo, sannan ka kawo an dafa, sannan ka ci. Sababi kenan. Akwai kuma wanda Allah yake ba su abincin babu sababi, kamar sai da tuna Maryamu alaiha salam, mahaifiyan Annabi Isa. Duk lokacin da Annabi Zakariya ya shigo wajenta sai ya samu abinci. Anna laki haza, daga ina kika samu wannan? Ita kuma sai ta ce min indiye, min indillah, daga gurin Allah. Kuma ga ta a cikin masallaci, cikin mihrabi, tana zaune a ɗaki, bata fita ko ina ba, sai Allah ya kawo mata. Kai kuma yanzu in ka ce za ka yi na sai da tuna Maryamu, mukamin ku iri ɗaya ne? Yunwa ce za ta kashe ka. Ka fahimci wannan? To shi Allah Tabaraka wa Ta'ala a mukamin iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, bayi iri biyu ne. Akwai bayin da ba su buƙatan wasiɗa tsakaninsu da Allah. Annabi Ibrahim alayhi salam, lokacin da aka jefa shi cikin wuta, da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, mala'ika Jibril ya zo ya ce na zo in kawo ma ɗauki. Mai Annabi Ibrahim ya ce mai? Sai ya ce mai ka tafi, bana buƙatan ɗokinka, saboda Ubangiji na ya san da ni, ba zai banna haka ba. Mala'ika sai ya tafi. Wannan shine haƙiƙar ubudiyya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da Annabi Ibrahim yayi wannan, sai aka yanke mai sababi. Sai Allah ya ce qulna ya naru, ya ke wutan da aka jefa Annabi Ibrahim a ciki, ko ni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zamanto bardan, sanyi, sanyin ma bai mai cutarwa ba, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim sai ya samu aminci saboda ya kai mukamin da baya buƙatar sababi. A lokacin Annabi Ibrahim ya ce ina son in ƙoshi, ba abinci zai nemo ba, saboda abinci sababi ne, zai ji ya ƙoshi ne. In ya ce yana son ya sha ruwa, a lokacin ba ruwa zai nema ba. In yana jin kishi, ba ruwa zai nema ba, kawai zai ji ya ƙoshi ne, saboda baya buƙatan sababi. Amma da ni da kai da bamu kai wannan mukamin ba, Allah yana jin tausayin mu, ya san bamu kai wannan matsayin a fadansa ba, sai ya ajiye mana sabuba. Idan ina son in ƙoshi, sai in ci abinci, abinci sai sa in ƙoshi, an gani? Amma fa ba abinci bane ya ƙosar da ni, Allah ne ya ƙosar da ni. In ina jin kishin ruwa, sai in sha ruwa, an gane? In na sha ruwa, ba ruwa bane ya ƙosar da ni, Allah ne ya ƙosar da ni, saboda ruwa sababi ne. In na shiga cikin rashin kuɗi ko na shiga cikin bani da lafiya, sai in je wajen likita, likita sai ya bani magani, ya ce cuta kaza ne yake damun ka. In na warke, ba likita bane ya warkar da ni, Allah ne ya warkar da ni. Ko fahimci da wannan? To idan na zo na shiga cikin bala'i, ina son in kusanci Allah, ina son in samu taimako, sai in kira Annabi ya taimake ni, saboda ban kai mukamin da zan iya zuwa gurin Allah direct ba. Annabi sai ya taimake ni. In Annabi ya taimake ni, Allah ne ya taimake ni. Ko kun gane karatun? Dan haka cin karo ne ka zo kana cewa ba a neman taimakon Annabi, gabawanci ne, wauta ne. Daidai yake idan ka nemi sabuba, Annabi sababi ne, amma mai yin taimakon shine sai Allah gaba ɗaya. Cewa da ake yi a ka nemi taimakon bawa a abin da zai iya, ka nemi a abin da ba zai iya ba ka nemi taimakon Allah, wannan abin shirka ne, shirka ne. In ta biyu ba duk taimako Allah ne yake yi, duka ba taimakon da ba Allah bane yake yi, duka Allah ne yake yi. An gane yanwa? Da ka riƙe manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka yadda in kana jin yunwa Ka nemi taimakon tuwo. Ka yaddan kana jin kishi, ka nemi taimakon ruwa. Ka yaddan ka shiga bala'i, ka kira 'yan sanda. Ka yaddan ka fada a rijiya, ka kira dan uwanka ya zo ya cece ka. Amma lokaci ɗaya kuma kana cewa ba na son taimako annabi, me kake nufi? Hasada, hasada. In tabi kun gane da aka kar ku yi gaba da annabi, kar ku bari wani ya kunna muku gaba da annabi. Ku riƙe annabi. Shi Allah shi ya ce maka alqur'ani: wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in annabi na cikin su. Sai ka ce ba na son taimakonsa, ka cire kanka daga cikin rahamar Allah. In ta biyu, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su gane su ma, Allah ya shiryar da su. So a nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa, ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce: la uqsimu bi hadhal baladi. Allah Tabaraka wa ta'ala, wa anta hillun bi hadhal baladi. Qila, malamai sai suka sassaba gurin tafsirin nan, suka ce la uqsimu bihi idza lam takun fihi, ma'anansa la uqsimu, bazan rantse, bi hadhal baladi, da wannan gari ba, idza lam takun fihi, in annabi baka cikin sa. Allah ya ce bazan rantse da wannan gari ba. Ma'ana la uqsimu, bazan rantse, bi hadhal baladi, da wannan gari ba, idza lam takun fihi, in baka cikin sa, ba da khurujika, bayan ka fita, minhu, daga gare shi. Hakahu Makkiyu, haka malam Makkiyu ya hakaito. Wakila, wasu malamai suka ce la za'idatun, wannan la din, la uqsimu, la ɗin nan ƙara ta aka yi, za'ida ce. Ma'anansa ai uqsimu bihi wa anta bihi, ai ina uqsimu bi hadal baladi, ina rantsuwa da wannan garin, wa anta bihi, in kana cikin garin. Garin ma ya samu albarkan ka ya Rasulullahi, ya Muhammad, ya Muhammad. Halalun, wato in kana cikin wannan garin, kana zaune a garin, au hillul laka, ko kuma wannan garin halal ne, naka ne, halak malak ya Rasulullahi. Ma fa'alta fihi, duk abin da kai a ciki. Alat tafsirai na haka malaman tafsiri dai suka tafi. Wal muradu bil baladi inda haula'i, abin da ake nufi da wannan gari, gari da Allah ya ce la uqsimu bi hadal baladi, wannan garin a wajen waɗannan malamai Makka, garin Makka ne. Wa qala al Wasid, Wasid ya ce ayya halifu laka bi hadal baladi alladhi sharraftahu bi makanika fihi hayyan wa bi barakatika mayyitan. Ai Allah yana maka rantsuwa da wannan gari da ka ɗaukaka shi ya Rasulullahi lokacin kana raye, Madina kenan, wa bi barakatika mayyitan, sannan kuma ka ɗaukaka wannan gari ya Rasulullahi bayan ka rasu. Wa ya'ani al Madina, ana nufin da garin a nan a Madina. Amma wal awwalu asahu, cewan gari na farko ana nufin Makka ne ba Madina ba, shi yafi inganci. Li'anna surata Makkiya, domin surar ai Makkiya ce, yar Makka ce. Wa ma ba da hu yusahihu, sannan abin da ya zo bayan sa yana gyara shi. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah, hillun bi hadal baladi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai cikakken da wannan gari ne, wa nahu, da waninsa. Qaulu Ibn Ada'in fi tafsir qaulihi ta'ala, ya ce wannan shine maganan Ibnu Ada'in cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, ga maganansa, wa hadhal baladil amini, Allah yana rantsuwa da wannan gari amintacce a cikin Suratul Tini. Qala, sai ya ce ammana Allah ta'ala, Allah ya amintar da wannan garin ne bi maqamihi fiha, saboda annabi na cikin garin. Kun ji maganan ta dawo? Garin ya samu aminci saboda wa? Saboda annabi. Kai ma kana son ka samu aminci, ka riƙe wa? Shikenan. Wa kaunihi biha, saboda manzon Allah ya kasance a wannan garin. Fa inna kaunahu amanun haythu kana, domin kasancewan annabi a duk yanda yake to amincin Allah ne. A duk gurin da annabi yake amincin Allah ne, duk gurin da ba annabi kuma ba babu amincin Allah. Sun maƙala ta'ala, sai Allah ya ce wa walidin wa ma walada, Allah yana rantsuwa wa walidin, da mahaifi, wa ma walada, da abin da mahaifin ya haifa. Man ƙala, wasu malamai suka ce arada Adamu fa huwa amun, cewan walidu ɗin nan mahaifi a nan ana nufin Annabi Adamu ne, to yayi umumi gaba ɗaya kenan. Wa man ƙala, duk wanda ya ce huwa Ibrahimu, ana nufin walidu Annabi Ibrahim ne, wa ma walada, da abin da ya haifa, fa hiya insha Allah ta'ala isharatun ila Muhammadin, ana nufin Annabi Ibrahim walidu, wa ma walada, abin da ya haifa kuma ishara zuwa ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce fatata da manu sura alƙasama bihi, da haka zaka ga suran ta ƙunshi rantsuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi mawdu'aini, har a gurare guda biyu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce hadhihi al huruf, kun ga waɗannan harufa alif lam mim, ya ce aqsamun aqsama Allah ta'ala biha, rantsa rantsa ne Allah ya rantsi da su. Ya ce wa anhu, an rawaito daga Ibn Abbasin din, wa an gairihi fi ha gairu zalika, an kawo wasu riwayar da su kuma ba haka suka fassara ayan ba. Sai ya ce wa qala Sahal, Sahalu ya ce, bin Abdullahi Tustari kenan, ya ce al alifu da Allah ya ce alif lam mim, al alifu ɗin nan huwa Allah, ma'ana alif ɗin nan shine Allah.
Lamun ɗin nan fa, alif lam lam ɗin nan fa yana nufin Jibrilu. Mim, alif lam mim, mim ɗin nan kuma me yake nufi? Muhammadun sallallahu. Ma'ana alif lam mim Allahu Jibrilu Muhammadu. Wa ka hadha alqawla as-Samarqandi, al-Imam as-Samarqandi shi ma haka ya nakalto wannan maganan. Walam yansibhu ila Salim, amma bai dangana maganan zuwa ga Salim ba. Waje ala ma'anahu, sai ya sa ma'anan Allahu anzala Jibrila ala Muhammadin. Alif lam mim Allahu anzala Jibrila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bi hadha alqur'ani, da wannan alqur'ani, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikin sa. Wa alal wajhi awwal, idan mun ɗauki fiska na farko, ya hatamilu alqasma, za ku ga yana kunshe da ma'anar rantsuwa, anna hadha alkitaba haqqun, cewa qur'anin nan gaskiya ne, la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa. Thumma, sannan, fihi min fadilati qiran ismihi bismihi, za ku ga akwai falala na yanda Allah ya hada sunansa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nawu ma taqaddama, kaman fasalin da ya gabata muka gabatar ko, yanda Allah yake hada sunansa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibn Adayin fi qawli ta'ala, Ibn Adayin ya faɗa cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, qaf wal qur'anil majid. Sai meye ma'anan qaf wal qur'anil majid? Yace aqsama bi quwwati qalbi habibihi Muhammad. Allah yana rantsuwa da ƙarfin zuciyar annabi. Shine manzo Allah yake faɗa, innahu la yughanu ala qalbi. Manzo Allah ya ce nakan ji wani irin ghainu, ma'ana annabi zai nutsa a cikin tafakkuri cikin hadarar Ubangiji, sai yana ganin ya gama ƙure maneji a sanin Allah, ya gama gane Allah yadda yake car, sai ya tsaya, sai annabi ya ce, sai ya ga kawai an ce masa ina nan wani bus stop ne, ƙara gaba, hadara Allah tana nan. Sai ya ƙara tafiya kuma ya ninka, ya ninka, ya ninka. Shine ma'ana inna wula yuganu ala qalbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine ana Allah yake rantsuwa qaf ɗin nan, ma'anansa Allah yana rantsuwa da ƙarfin zuciya annabi. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zuciyarsa take ɗauka, za ku ga yana faɗa yana cewa da kun san abin da na sani, in ji annabi, ya ce la dahiktum qalilan, da kun yi dariya ɗan kaɗan, wala bakaitum kathiran, da kun yi ta kuka da yawa. In yana zaune, saboda ƙarfin zuciyarsa, manzo Allah yana iya hango wuta. In yana ya kauta ga wutan jahannama, annabi sai dinga ganin kaman ta zo tana ci babbab. Annabi ya ce in ga kaman za ta taba na, har in yi haka ina nesa da ita. Ƙarfin zuciyarsa kuma in ya haka ya haka kawai, sai kaga ya ce ga aljanna ina ganin ta. Sai ya haka ya ce ga 'ya'yan itatuwan aljanna ina ganin kaman zan iya sa hannu in tsinko in ba ku ci. Kuma da ya tsinko ya baka kaci. Haka yake ƙarfin zuciya malam na sanin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Haisu hamalal khidaba, yanda manzo Allah ya ɗauki, ya iya ɗaukan nauyin zancen da Allah yake masa, wal mushahadata, da yanda manzo Allah ya mushahada na Allah. Kasa yana ɗaya daga cikin alamomin wahayi da aka bayar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya faɗa ya ce idan an kawo mai wahayi, yakan ji wahayi wani lokaci kaman ƙararrawa haka, kalalan kalalan ana kaɗawa a kunnensa, ko kuma ya dinga jin kaman kukan zuma, ko kuma ka ga wato goshinsa yana tsatsafar da gumi, ana mai wahayi kenan. Zuciyar tana karɓa daga Allah direct. Akwai lokacin da an ce Sayyidina Ali ne yana zaune, manzo Allah ya ka ana mai wahayi, cinyan Sayyidina Ali tana nan, da annabi ya dan dora cinya haka, to sai aka fara yi annabi wahayi, sai da ya ji kaman cinyarsa za ta ɓare saboda yanda annabi ya dan dofa na cinya a goshinsa. Haka manzo Allah yake. Karfin zuciyar annabi ta shige wasa. Sai sa ƙarfin zuciyar malamai suka tafi cewa duka zaka ga shin annabi ya ga Allah? Wasu suka ce a suna ganin bai gan shi ba, wasu kuma suka ce a lallai ya ga Allah. Kamar a tsakanin sabbai ma an samu saɓani. Ummul mu'minin sai da tuna Aisha radiyallahu anha tana cewa manzo Allah ai bai ga Allah ba, nurun anna arahu. An gane ko? To sai na Abdullahi bin Abbas kuma shi kuma yana cewa ra'ahu, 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 har sai da su ma yana faɗa annabi ya ga Allah, annabi ya ga Allah. To Maulan Mushe Ibrahim Musa ya ba mu matsaya radiyallahu anhu, ya ce ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa qawlun siwa hadha wara'a wara'i. Annabi ya ga Allah bi ainin, da idansa annabi ya ga Allah, wa suratin, da jikinsa da komai ya ga Allah, jikin annabi. Ya ce fa qaulun siwa hadha, duk zancen da zai zo ya ce annabi bai ga Allah ba, wara'a wara'i, mun sa shi a bayan baya. Annabi ya ga Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gan shi sosai, ya gan shi, sun yi munajati. Sai yasa ka san ko ayan nan da ake kata ce alqur'ani cewan annabi Musa ya ce qala rabbi arini anzuru ilaik qala lan tarani, Allah nuna min kanka in ganka. Qala, sai Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba. Wasu sai su ce to ga Allah ya ce ba a ganin sa, ya ce annabi Musa lan tarani. Ya baka fahimci ayan ba. Allah cewa annabi Musa yayi lan tarani, kai Musa kai ne ba za ka ganni ba. Allah bai ce lan ura, ba a gani na ba. Ko kun gane?
Ai akwai bambanci da ba a gani na da kai kuma a ba za ka ganni ba. Kaman kai ne, walillahi almasalul ala, walillahi almasalul ala, sai ka je kana so ka ga gwamna. Da ka je wajen gwamna, sai gwamna ya ce ba za ka ganni ba. Amma dan ba ka gan shi ba, wani ya gan shi. Kai aka haramta wa ganin. Da kuma bambanci da gwamna ya zo ya ce lan ura, ba a gani na. A za mu ce ana ganin ka, ga kanan muna ganin ka, ba haka ba ne? To ai ga Annabi Musa ce mai aka yi lan tarani, kai ne ba za ka gani ba. Amma da Allah ma ya tabbatar inda suna da hankali, ayat ta musu raddi a gaba. Ai ya ce walakin unzur ilal jabali, amma ga dutse ka kalle shi, fa in istaqarra makanahu, in dutsen ya tsaya a yanda yake, fa sawfa tarani, zaka ganni. Annabi Musa sai yana kallon dutsen. Allah sai ya ce falan ma tajalli rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajalli wa dutse, ashe dutse ya ga Allah. A to ba gashi mai tajalli ba. Falan ma tajalli rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajalli wa dutse, ja'alahu dakkan, dutsen sai ya bindiga. Wa kharra Musa sai kashi kuma Annabi Musa sai ya faɗi yana sumamme. Ka gane? To ashe ci ne aka haramta mai, amma gashi Allah ya yi tajalli wa annabi, ya yi tajalli, gashi falan ma tajalli rabbu lil jabal, dutse ma Allah ya mai tajalli, amma dutsen da bai da zuciya irin na annabi me ja'alahu dakkan, sai ya bindiga. Shi kuma manzo Allah ƙarfin zuciyansa qaf, Allah ya ce na rantse da ƙarfin zuciyanka, da Allah mai tajalli shi kuma sai ya ɗauka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya ce tabaraka ta'ala a nan ya ce Allah ya dora manzo Allah haisu hamalal khitab wal mushahada wa lam yu'athir zalika fihi, amma ganin Allah bai yi tasiri wa annabi ta yadda zai sa shi ya ji ya rude ba, li ulumi halihi, saboda girman halin annabi. Waƙila, wasu malamai suka ce ma'anan qaf ɗin nan ismul lil qur'ani, sunan qur'ani ne. Wakila, wasu malamai suka ce ismul lahi, sunan Allah ne. Wakila, wasu malamai suka ce jabalun ne muhidun bil ardi, wani dutse ne Allah ya halicce shi wanda yake kewaye da duniya. Wakila, wasu malamai suka faɗi gairu haza. To daga ƙarshe wa qala Jafar bin Muhammad fi tafsirihi, Jafar bin Muhammad ya faɗa cikin tafsirin faɗin Allah wan najmi iza hawa. Me ma'anan wan najmi iza hawa, wannan tauraron? Sai ya ce innahu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ma'anan wan najmi ɗin nan, wannan shine manzan Allah. Kala ya ce annajmu qalbu Muhammadin, tauraron nan shine zuciyan annabi. Hawa kuma ma'ana iza hawa, ya ce me ma'anan hawa ɗin nan? In sharaha, zuciyan ya buɗe, minal anwari, daga hasake da suke shiga cikinsa. Wa ƙala ya ce in kaɗa an gairin lahi, zuciyar annabi ta yanke wa kowane abu in ba Allah ba. Wa ƙala Ibnu Ada'in, Ibnu Ada'in ya faɗa cikin faɗin Allah wal fajr wa layalin ashir, Allah yana rantsuwa da alfajir da darare 10 ɗin nan. Ya ce alfajuru, wannan alfajir ɗin Muhammadun sallallahu alaihi shine annabi. Li'anna minhu tafajjara al-imanu, domin daga annabi ne imani yayi tafjiri, yayi bindiga, kowa ya samu ko. Shine Ahmad Shauki yake faɗa, yake cewa subhanakallahumma khairu muallimin allamta bil qalami al qurun al ula, arsalta bit tawrati Musa murshidan wa ibn al batul wa allama al injila wa fajarta yanbu al bayani Muhammadan fasaqa al bayana wa nawala tanzila. Ma'ana wal fajr, Allah yana rantsuwa da annabi Muhammadu saboda minhu tafajjara al anharu, daga ma'ako al imanu, daga manzo Allah ne imani yayi bindiga ya yaɗu, kowa ya samu. Har yau gashi nan muna nan Afirka ta Yamma, baƙaƙen fata, tsakaninmu da manzo Allah milamilai dubunnai, amma kullum muna hararo shi a zuciyarmu, muna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allah ya ba mu albarka annabi, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu dace. Bi sirril Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا maimaita mana sai wani sati insha Allah. Alhamdulillah. To na'am, akarin kalma.